Hadis hadhihi al-ahadith, ku duba ku ga wurin wa za ku karɓi waɗannan hadisai, fa innaha dinukum, fa innaha dinukum, domin waɗannan hadisai su ne addininku. Shi ma wannan an kawo mana, ya ce wa fi isnadihi wallam yatabayyan liman huwa, akwai wanda bai bayyana mini wane ne shi ba, in ji shi Ahmad Bazmul. Makhul kuma yake cewa la, wato qala Makhul: la yu'khadhu al-ilm illa amman shahida lahu bi talab. Ba a karɓan ilimi sai wanda aka yi mai shaida da ga inda ya karatu, ya karɓi karatu wuri kaza da kaza da kaza. Shi nan cikakken sunan shi Abu Abdullahi Ashami Ad-Dimashqi, a sama nan sun kawo shi, wanda ya rasu bidin wa na ashara wa mi'a, wato 10 da wani abu, 110 wani abu haka. A ƙasa nan aka gaya mana Abu Nu'aymin ne ya rawaito cikin Hilya, amma duka isnaduhu da'ifun shi ma. Sai Dahak bin Mazahim Abul Qasim al-Hilali, shi ma mata ba'dal mi'a, bayan dai shekara 100 shi ma dai ya rasu, bi ma'ana duk dai yan wannan shekaru dai a lokacin da suka rarrasu haka tabi'ai. Qala Dahak, Dahak yake cewa bin Mazahim: inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzunahu. Wannan ilimi addini ne, ku duba ku ga wurin wa za ku karɓe shi. A nan wurin ba sai kawai aka ce akhrajahu Ibn Abi Hatim fi al-Jarh wa Ta'dil wa min Adi fi al-Kamil, abin da aka ce mana kenan. Sai Abdullahi bin Zakwan Abu Az-Zinad al-Qurashi, shi ma 130 ya rasu, shekara 130 shi. Qala Abu Zinad: adraktu bil Madinati mi'atan kulluhum ma'mun. Wato shi Abu Zinad yake cewa na riski malamai sun kai 100 a Madina, dukkansu amintattu ne a al'amura na addini da rayuwa, amma kuma ma yu'khadhu anhumul hadisu yuqalu laysa min ahlihi, amma hadisi kuma ba a karɓa. Ga su amintattu, ga su malamai, amma dai fannin hadisi ba a karɓa, sai a ce su ba mutanen hadisi ba ne. Yana faruwa cikinsu kamar Abu Hurairah, Abu Hanifa. Abu Hanifa amintacce ne da sauransu, amma a gefen hadisi ba a karɓa ku a zance mafi inganci wurin malaman hadisi. Amma amintacce ne, malami, imami ma, ƙuduwa da sauransu, amma kuma da fannin shi nan kuma sai a ce ba mutanen fannin ba ne, don haka ba za a karɓa ba. Wannan ba zagi ba ne, ba ɓatanci ba ne, kowa da nashi rabon ne. Sai kuma na gaba Abdullahi bin Zakwan, na mun yi wannan. Alqasim bin Ubaidullah bin Abdullahi bin Umar al-Madani. Alqasim bin Ubaidullah, sannan kuma ɗan Abdullahi ɗan Umar al-Madani. Ai su mutanen Madina ne ko? Haka sai a nasabta musu can da garin. Shi kuma ya rasu ne fi hudud 130 haka, 130, shi ma kamar na sama da shi. Wato kamar mawallafi yana bi mana ne ta farko farkon rasuwa, sai mai bi mai, sai mai bi mishi, sai mai bi mai, haka ya tafi. Qala Abu Aqil qala: kuntu jalisan inda al-Qasim bin Ubaidillah wa Yahya bin Sa'id, faqala Yahya lil Qasim. Wato ya kasance zaune shi Abu Aqil wurin shi Alqasim bin Ubaidillah din da Yahaya dan Sa'id. Sai Yahaya ya ce ma shi Qasim: ya Aba Muhammadin, innahu qabihun ala mithlika azimun an tus'ala an shay'in min amri hadha ad-din fala yujad indaka minhu ilmun wala makhraj. Al'amarin ya munana, ya munana akan misalin mutum kaman ka, abu ne mai girma a tambaye ka wani abu na wannan al'amari addini, amma mutum bai samu amsa ba, bai samu amsa wurinka ba, bai samu mafita ba akan matsalar da ta dame shi.
Na zo kan maganan haila, na zo kan maganan nifasi, na zo kan maganan zakka, na zo kan maganan gado, na zo kan maganan jihadi, na zo kan maganan shugabanci, na a ce wai na zo ban samu amsa ba. Faƙala lahu alqasim wa amma dhak? Sai Qasim ya ce to me yasa haka? Zai zamo in ka tambaye ni ban baka amsa bai zamo matsala, me yasa? Ƙala yake cewa li'annaka bin imamai huda, domin kai da kake ganin kan nan ɗa ne na jagororin shirya guda biyu, Ibnu Abi Bakrin wa Umar, ga kaɗan Abubakar ga kaɗan Umar. Ila wato ta gefen nan mun ji ta gefen uba, gefen Umar ne, jika ne da can. Ila ta gefen aure kuma ya aure ta ɗaya gefen, an aura ta gefen aka haife shi. Ƙala sai ya ba da amsa yake cewa, ya ƙulu lahu alƙasimu, sai shi Alƙasim yake ce mishi, aqbahu min zaka inda man aqala anillahi. Mafi muni akan abin da kake faɗin nan ko kake gani, ka zo ka tambaye ni ban san amsa ba. To mafi muni fa shine ga wanda ya zo ya hankaltu ya kawo wani nashi tunani game da hukuncin Allah, daga ƙwaƙwalwan shi ya haɗa hukunci ya jingina ma addini. An aqula bi ghairi ilmin aw akhudha an ghairi thiqatin, wato in faɗi wani abu ba da dalili ba, ba ilimi, ko kuma in karɓi ilimi ba daga thiqa ba, shine mahallu shahid din. Wato in karɓi ilimi ba daga thiqa ba shi yafi muni akan abin da ma duk kake faɗi ɗin nan. Qala fasakata fama ajabahu, sai ya shiru bai bashi wata amsa ba. Wannan shi ya inganta, akhrajahu Muslim cikin muqaddiman shi na sahih. To sai Zaid bin Aslam al-Adawi, maula Umar, kuma Abu abin Abdullahi al-Madini shi ma, wanda ya rasu 136 bayan hijira. Qala Zaid bin Aslam yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, wannan ilimi addini ne, ku duba wurin wa za ku karɓa addinin ku. Akhrajahu Ibn Hibban fi al-Majruhin. Abdullahi bin Aun, Abu Aun al-Basri, shi kuma 150 ya rasu, shekara 150 kenan. Qala bin Aun yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzur amman ta'khuz dinak, ka duba ka gani wurin wa za ka karɓa addinin ka, da wannan addinin fa abin nan ne, wannan ilimin addini ne. Akhrajahu al-Khatib cikin al-Faqih, cikin littafin shi mai suna Al-Faqih wal Mutafaqqih. Wa qala bin Aun la yu'khadhu hadha al-ilm illa mimman shahida lahu bit-talab. Ba a karɓa, inji Ibn Aun, wannan ilimi ba a karɓan shi sai wanda aka shaida mai cewa ya neme shi, ya koye shi. Akhrajahu Ibn Abi Hatim shi ma fi jarh wa ta'dil. Wa qala sai kuma Abdurrahman bin Yazid, wato Abu Utba Ash-Shami, shi kuma ya rasu ne wato bidin wa khamsun ba'da al-mi'a, wato 150 da yan kai haka. Qala Abdurrahman bin Yazid bin Jabir la yu'khadhu al-ilm, la yu'khadhu al-ilma illa amman shahida lahu bit-talab. Ba a karɓan ilimi sai ga wanda aka yi mai shaida da ya nema ya koya ne. Qala Abu Zur'a sami'tu Aba Masharin yaqulu illa jalisul ilm. Sai Abu Masharin yake cewa sai dai wanda ya zama a gaban malamai, wato ya zauna a wurin, an na ganin shi yana zama a wurin, fa inna zalika talabahu, shi ma ya nema, inda yana halarta to shi ma ya nema, domin zai ji ai da kunne zai fa'idantu ko da bai rubutawa bai da littafi. Qala Abu Zur'a, na'am shine wannan. Sai Abdurrahman bin Amr, Abu Amr kuma al-Auza'i, wato kace al-Auza'i shekara ta 157 ya rasu. Qala al-Auza'i khudh dinaka amman tathiqu bihi wa tarda bihi, ka karɓi addinin ka wurin wanda ka yadda da shi, ka samu thiqa, ka amince da shi kuma ka yadda da shi, a wurin shi za ka karɓi addinin ka. Wa isnaduhu hasan, akhrajahu bin Abi Hatim fi jarh wa ta'dil. Wa qala al-Auza'i Na'am, wa qala al-Auza'i, har ila yau dai al-Imam al-Auza'i yake cewa i'lamu anna hadha al-ilma dinun, ku sani wannan ilimi addini ne, fanzuru ma tasna'una, ku duba ku ga me za ku yi, wa amman ta'khuzun, kuma wurin wa za ku karɓa, wa biman taktaduna, kuma da wa za ku yi koyi, wa man ala dinikum ta'manuna, kuma ga wane ne za ku amince ma addinin naku. Shi ma bala yake cewa akhrajahu Ibn Asakir fi tarikh Damashq, amma wa isnaduhu da'ifun. Za'idatu bin Qudama shine Abu Salt al-Kufi, 160 ya rasu. Qala Za'idatu bin Qudama yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ai wannan ya zo da wani lafazi daban. Tuwaddi'unahu, na'am, tuwaddi'unahu, wato tuwaddi'unahu na maganan wiqar, wato zama da natsuwa gaban mutum. Za'ida bin Qudama ya ce wannan ilimi addini ne, ku duba ku ga wurin wane ne za ku karɓe shi kenan. Na'am? A'a, ba shi ba ne. Eh, ba wannan ba ne. Ba wannan ba ne. Na uku nan kenan yake cewa Ar-Rama Hurmuzi ne ya faɗi cikin Al-Muhaddis Al-Fasil. Akhrajahu Ar-Rama Hurmuzi cikin Al-Muhaddis Al-Fasil. Farkon littafin da aka abin nan kenan cikin littafin Mustalah wanda aka rubuta mustaqilli mai zaman kanshi. Sai Uqba bin Nafi, Uqbatu bin Nafi al-Qurashi al-Fahri yake cewa shi kuma shekar 163, wa kana Uqbatu bin Nafi. Wani ne Uqbatu bin Nafi? Shine masu tarihi suka ce wai ya shigo hannun Najeriya. A tarihi fa nake faɗi. A tarihi. Amma ba mu san tabbaci ba, amma a tarihi sun ce ya shigo hannun Najeriya, kawo mana addini ta gurin mutanen Chadi, ta Chadi, ta Borno suka ce, amma ƙila ba nan Najeriya ba ne, ya dai shigo yankin Chadi ne. To Chadi kuma tun da Borno na ƙarƙashin Chadi ne a lokacin, sai suka yi kiyasi kawai.
Sai malam, wani tarihi da suke cewa da kamar yadda suke cewa ƙasar Borno da ba ta ƙarƙashin ƙasar Hausa.
Ba ta taɓa zama a ƙarƙashin ƙasar Hausa ba.
Baya ne aka zo aka
Arewacin Najeriya kake nufi, amma ba ƙasar Hausa ba ce dama ƙasar Borno. Dama ƙasar Borno mai mustaƙilla ce ƙarƙashin Kanem. Ƙarƙashin Kanem suna da nasu tsarin da komai da musuluncinsu da ya zo tun shekara 1000 da ya wuce. Amma ƙasar Hausa shi kuma shekara 700 ne da ya wuce musulunci ya zo ta gefen Mali. Mali. Su Musa Jakolo da sauransu dai suka taho da addini da waɗansu littafai. Don haka mabambanta ne. Musulunci ya shigo ta hanya biyu kenan. Nan shekara 700 baya ya taho ta gefen Mali, can kuma ya shigo ta Borno ta gefen Kanem, Chadi kenan. Daban-daban ne, wuri ne mustaƙilli, daula ce. Ai shi yasa suka saba da ɗan Fodiyo ai, saboda suna gani da ɗaɗɗun musulmi ne ɗan Fodiyo, yaushe ya abin nan zo bille wannan. Uqba bin Nafi shi ma an hikayanto wannan maganar a cikin abin nan a Tarihul Kabir na al-Imam al-Bukhari. Wa kana Uqba bin Nafi yusi banihi, yana ma 'ya'yan shi wasiya yake cewa unzuru amman ta'khuzuna minhu, ku duba ku gani wurin wa za ku karɓo addini daga wurin shi, fa innahu dinun, wurin wa za ku karɓi wannan ilimi kenan daga wurin shi domin addini ne. Shi ba faɗi wannan. Wa kana yusi banihi bi qawlihi ya bunayya la taqbalu al haditha an rasulullah sallallahu alaihi illa min thiqatin. Yana cewa ɗana, kar ka karɓi hadisin manzo Allah sallallahu daga kowa sai daga thiqa kawai.
Wannan shi kuma akhrajahu bin Abdul Barr cikin At-Tamhid. Wa kana, na'am, sai Malik bin Anas.
Ya baniya.
Na'am, ya baniya, ya baniya, haka